Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai Ajmal, ba ta kuɗin sadakinta. Ka ga na yi maganinka, na faɗa mata ba kai ka biya ba. Abi ya ce a hasale, wanda hakan ya sa ta saki murmushi. Muhammadu, ya ina maganar rabuwarsu kana ya biya ta sadaki? A fara kashe wutar sadakin don ya san darajarta. Kuma don kin yi masa aure ba ki da hurumin da za ki sanya ya mata saki dole. Au haka ka ce? To na rantse Shalele ba za ta koma gidan shi ba. Huzaifa da take so shi za ta aura. Gabanta ne ya buga sosai domin yau kusan ba su yi waya ba kuma ba tare da ta damu ba. Damuwarta yadda kwana biyu ta ɗan rage hira da shi wanda har ya fara ƙorafi, amma ba ta gano komai ba. Abi ya ja hannunsa suka fita ganin za ta ƙara magana. Shiga ɗaki kin ji Shalele, babu inda za ki koma. Wani kallo ta yi mata tare da wabce hannunta, ni ki ƙyale ni. Ai ba ke za ki gaya mini na bar gidan shi ba, don ko zan rabu da shi sai na gama exam ɗina. Sai na koma gun iyayena. Ta ce tare da yin sashin Ammi don ta kira Ummu su koma. Hajiya Baba bambami ta shiga yi wanda ta gaji ta yi shiru ganin wacce take yi wa ta kama kanta. A hanya Ummu ta kalle ta cikin mamaki ganin ta yi shiru zuciyarta a dagule. Ke ko? Ki ci gaba da rashin ji bayan kin san ba za ki iya rabuwa da shi ba. Ba na son iskanci Ummu, kamar ya ba zan iya rabuwa da shi ba? Ta yi mata tambayar a hasale tare da jan birki. Ga zahiri nan, kin zo kin haɗa shi da Hajiya Baba amma ta ce ku rabu, kina maganar sadaki. Ummu, ki fita idanuna. Kin san zaɓina, kar ki sanya na karta miki rashin mutunci. A kan me? Daga faɗin gaskiya? Tsaki tai bata ce mata komai ba, ta yi shiru tana tunanin abin da ta kasa fahimtarsa. Ajmal kuwa Abi ya masa faɗa sosai, daga bisani ya ba shi shawarar ya bata kuɗin sadaki don samun zaman lafiya. Da ya dawo gida sai ya samu Mushrat ta yi masa girki, ta yi kwalliya cikin kaya masu kyau. Ba ta yi masa ƙorafi ba don Anty Fatima ta gargaɗe ta. Hakan ya sa shi cin abincinsa a tsanake suna hira. Kwana 7 da yin faɗan nasu babu wanda ya kula kowa, wanda kowanne ta ɓangarensa abin na damunsa, musamman Ajmal. Ya yi tunanin ranar girkinta za ta zo amma sai ya ga saɓanin hakan. Tun yana fushi har ya gaji ya daina ya ci gaba da kula da matarsa da ta koma aiki yanzu kuma tana kula da shi sosai. Ummu da Janna suna zaune suna hira a falonta amma gabaki ɗaya hankalinta ba shi a jikinta. Tun lokacin da ta jiyo shigowar motarsa hankalinta ya karkata waje. Tana son ta leƙa amma tana tsoron Ummu, duk da hakan sai da ta yi dabarar leƙawa a cewar za ta yarda cingam ɗin da ta gama ci ta windo. Wani irin wawan ajiyar zuciya ta saki tare da komawa ta zauna. Kusan kwanakin labarinsa take ba wa Ummu da irin zaman da suka yi da suka fita. Ummu tun hirar na mata armashi har ya fita ranta duk da fakewa take da wahalar da shi da ta yi. Ummu na lura da abin da ta yi amma sai ta share ta. Yanzu suna zaune labarinsa take ba ta sai kuma ta canza da cewa, ke ni fa ban san ya Ajmal ba shi da ta ido ba sai da ya saka hannunsa a cikin ƙirjina wai zai ciro waya. Kuma har yana cewa zai iya sakawa a inda ya. Wayarta da take kallon hotuna ta ga hoton Ajmal da ya ɗauka. Kina ta bani labarin kin wahalar da shi amma dubi hotunan shi a wayarki. Sosa kanta ta yi ganin ta ga hoton, ita kanta ta rasa dalilin da ya sa bata goge ba. Don wata rana har ɗaukowa take tana kalla. Waɗannan shi ya ɗauka da kansa. Don ina hoto ya fito zai wuce. Na ga ya shiga hoton na daina, shi ne fa ya fuske wayar ya ɗauka. Kuma sai kika kasa gogewa. Ta yi mata tambayar tana murmushi. Turo bakinta ta yi bata ce komai ba. A juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Ummu ta ce wanda bata amsa ta ba. Ajmal da ya dawo gida da ƙudurin yana son yau ya kawo ƙarshen komai ya raba musu kwana. In ba za ta je ba da kansa zai zo saboda yau ya gama yanke shawarar zai kori Umma a gidan. Dan ta fahimci aure ta zo. Sai ya yi amfani da damar Mushrat na aikin dare. Yana ƙoƙarin shiga ya ji muryarta tana faɗin hakan wanda ya saki salati ya daka mata tsawa.
Kunya ce sosai ta lulluɓe shi jin tana faɗa wa Umma haka. Sosai ya ji kamar ya nutse don ya san ba ta tsaya daga nan ba, ƙila har ta gaya mata ya mata abin da ya fi haka. Ba ki da hankali ko? Da yaushe na aikata hakan? Ya tsinci kansa da faɗin haka yana ƙoƙarin kama ta zai dake ta. Wallahi ba ƙarya nake yi ba, ka aikata. Ta ce tana neman hanyar gudu. Zo ki gaya mana mara kunya kawai. Ke kuwa kin zauna kin buɗe kunne tana gaya miki ƙarya kina dariya ko? Da yake ba ki da kunya. Kun riga kallon fina-finai ya ɓata ku. A'a ya Ajmal, wallahi ba rufe mini baki, maza zo ki tattara kayanki ki bar gidan nan. Kuma wallahi kika dawo sai na ɓata miki rai. Ya ce ganin damar da zai yi amfani da shi ya samu. Jin abin da ya ce ta saka kuka tana faɗin, Ummu, haɗa mana kayanmu, ai tare za mu bar gidan. Ni ka sake ni na haɗa kayana. Riƙe ta game har Ummu ta gama haɗa kayan ta zo za ta wuce. Nan ya yi mamaki domin ganin da gaske ne ta janyo akwati, da gaske ta janyo akwatin da ya sa ta saki ƙara ta ƙwace za ta bi ta. Ummu, kar ki tafi, ki jira ni. Da sauri ya ƙara kama ta tare da saka ƙarfin tuwonsa har sai da Ummu ta fice daga gidan. Wallahi tun da ka kore ta na gama zama a gidan nan. Ta ƙara sakin kuka tana faɗin tunda tare yana faɗin tunda tare aka haife ku sai ku zauna tare ai. Tamkar haka nake jin ta, ta ce mishi. Saka key ya yi a falo ya ja ta zuwa ɗakinsa. Ganin tana ihu tana turje-turje ya ba shi mamaki matuƙa, sai ya jinjina yadda ta ɗauke ta a gare ta. Tare da fatan ina ma za ta ba shi ko da rabin son da take mata ne. Ummu, ta ce cikin kuka tana buga ƙofarsa. Ƙyale ta ya shiga bayi ya yi alwala sannan ya ce mata, ki tashi mu yi sallah. Ni babu sallar da zan yi, ka buɗe mini na fita. Ok, in kika tashi kika yi sai na buɗe miki. Babu musu zumbur ta miƙe ta shiga bayi ta yi alwala suka yi sallah sannan ta je bakin ƙofa ta doje. Share ta yi tare da nuna mata kaza da drinks da ya shigo da shi. Na manta, sai kin ci abinci. Ba musu ta cika cikinta don ba ta wasa sam da wannan fannin. Sai da ya kammala abin da yake yi sannan ya zo kamar zai buɗe mata cak ya ɗauko ta. Ya dire ta kan gado wanda ta miƙe zumbur za ta fice. Na ji, zan dawo da ita amma ki kwanta, da safe sai na ce mata ta dawo. Kenan kin bani haushi, ke ce kika bani haushi. Ke san baki da sirri, baki san tsakanin mata da miji akwai sirrin da ake bari iya junansu ba? Ni ban sani ba kuma komai kai mini na rashin ɗa'a sai na faɗa. Ai ka san ni bana son ka, ta ba shi amsa. Share ta yi ya karanto addu'a ya shafa har da ita ya kwanta. Ganin hakan ya sa ta kwanta tana ƙunƙuni. Sai da ya bari ta ɗan saki jikinta bacci ya fara ɗaukar ta. Ya ware hannunta ya shige jikinta. Jin haka ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta. Jin abin da yake mata ya sa ta zare da sauri tana goge bakinta. Ba na son iskanci. Sadaki biyu da aka baki zan karɓa. Ya faɗa yana ƙara mayar da ita. Ba na so ka bar. Ta kasa ƙarasa maganar sakamakon ji da ta yi ya kauce hanya kuma ya dawo kamar ba babban yaya da yake ji da kansa da isa da jiji da kai ba. Wani irin ihu ta yi nasarar ƙwace bakinta za ta kurma amma sai ta kasa. Sakamakon fahimtar hakan ya sa ya hana ta wannan damar. Su Ajmal babu kunya an shiga wani yanayi. ‘Yar ƙwailar da yake kiranta sai ga shi yau yana jin kansa kamar yana hawa sama. Dan ya haura duniyar da ya kasa tantance inda yake. Janna kuwa jin abu saɓanin hankalinta ya sa ta fara ihu da buga ƙafa. Tana son ƙwace kanta sai dai ta shiga hannun maza. Ta shiga cikin matsanancin tashin hankali daidai lokacin da ta ji salon yayan nata ya canza. Wannan rana suka yi buri da Huzaifa don har ya gaya mata irin yadda zai kula da ita a ranar. Sai ga shi Ajmal na son shiga gonar da ba a shuka ta don shi ba. Da sauri ta sa ƙarfin tuwonta za ta ture shi amma sai ta kasa don ko motsi bai yi ba. Tunaninta da ƙarfinta ya gama zuƙewa. Kawai sai ta saka kuka tana dukansa da hannunta da ya haɗa duka biyun ya riƙe. Dare ya tsala shiru sai haushin karnuka da wani irin duhu da ya mamaye sararin samaniya. A lokacin da wasu daga cikin al'umma suke bacci, a wannan lokacin Ajmal ya amshe sadakinsa. Bayan ya shiga wani yanayin da ba zai iya tantancewa ba. Jikinsa ne ya yi sanyi har baya iya sauke numfashi daidai. Idanunsa da suka canza suka ƙara ƙanana. Wani wawan numfashi ya sauke tare da waiwayawa yana kallon gefenta.
Da ta daina kiran sunan Dad da ta kira sunansa har ta gode Allah. Don hatta Mom da ba a damu da ita ba sai da ta kira ta don ta yi taimako. Ajmal ya ji yana son ta, amma bai taɓa tunanin zai same ta a cikakkiyar budurwa ba, ballantana zarginta da yake yi da Huzaifa. Ta ba shi tausayi matuƙa, musamman da ya ji kiran sunan ta kasa, sai nishi sama-sama, wanda ya ɗauka wahala ya sa ta kasa. A hankali ya miƙe tare da kai hannunsa ya ɗauki wayarsa ya kunna fitilar wayar don so yake ya haska fuskarta da yake ji kamar ya lashe ta don so da ƙauna. Take wani irin kunyarta da martaba har da darajarta da ƙimarta suka ƙaru a zuciyarsa. Ashe dama tsiwa ce da baki, amma mace ce mai kama kanta. Don duk gatan da take ciki bai sanya ta yi watsi da martabarta na ‘ya mace ba. Lamarin fa ya mugun ɗaure masa kai saboda kallon ƙanƙanta da yake mata, ashe ba daga nan ba ne. Don a yau ta kai shi wata duniyar da yake jin ko da za a saka allurai ana tsikara masa ba zai saki Janna ba, domin a yau ya gane an halicce ta ne don shi. Tabbas Mom ta biya shi, dole ya yi mata kyauta na haihuwar masa mace mai daraja da ƙima a gare sa. Ashe lamarin ba girma ba ne, mace baiwarta daga Ubangiji ne. Ya ƙara haska fuskarta daidai lokacin da ladani ya ƙwala kiran sallar asuba, wanda ba shi cikin duniyarsa lokacin da aka kira sauran. Ashe gari ya waye, ya tambayi kansa, domin shi kansa ya ga daren ya yi masa sauri. Tsoro ne ya kama shi na gane ya yi ɓarna da yawa. A hankali ya ɗan taɓa ta yana kiran sunanta, amma ina, ta yi tafi wata duniyar don tuni ta yi dogon suma. Salati ya tare da miƙewa, da ƙyar ya samu ruwa ya watsa mata. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Dad, na mutu. Ya Ajmal ya kashe ni. Janna, sannu matar baiwa." Ya ce mata, wanda ya sa ta saki kuka, amma saboda gajiyar da ta yi da kuka da ƙyar muryarta yake fitowa. "Ya Ajmal, ashe ƙiyayyar da kake mini ta kai haka? Kashe ni kai niyyar yi fa. Mom kake so ta yi asara? Sam kar ki zarge ni, wallahi ba." Ka rufe mini baki, mugu azzalumi. Na gama zama a gidanka domin ka cuce ni. Ka ɓata mana ranar da muke jira. Ni na cancanci na same ki. Domin ke ɗin matar da masu bauta ga Ubangiji yake musu kyauta da irin ku ne. Ka yi raping ɗina kawai. Ka gama da ni. Ta ce tana nishi tare da zubowar hawaye a fuskarta. Duk yadda ya so ya taimake ta, yana kawo hannu za ta buge tana kuka. Ganin hakan ya sa ya ɗauke ta cak ya sanya a ruwa, wanda ya sa ta ƙara sumewa. Take ya fahimci aika-aikar da ya yi, wanda hankalinsa ya tashi. Bai yi sallah ba sai da ya kira Dr. Irfan kan ya turo masa mace likita. Bai damu da shaƙiyancin da yake masa ba, ya kashe wayar cikin tashin hankali. Fita ya zuwa falo yana jiran likitar, ganin ta daɗe ba tare da ya lura gari bai gama wayewa ba. Janna da ƙyar ta ɗauki wayarta tana kuka ta kira Mom, wacce ta idar da sallah kenan. Gabanta ne ya faɗi sosai saboda ta san ba ta kiranta, Dad take kira. Ta kasa ɗauka har sai da ta tambayi Dad ko wayarsa ba a kunne take ba, don tana tunanin kuskure ta yi. Tabbatar mata da ya yi a kunne take ya sa ta ji ta yi namijin ƙoƙari ta ɗauki wayar a karo na biyu da ya shigo, tana addu'ar lafiya. "Mom, na kira ki har sau biyu ba ki ɗauka ba." Muryarta ya sa ta shiga cikin tashin hankali ta miƙe, wanda ya sa ba ta damu da maganar da ta yi mata cikin ladabi ba. "Lafiya Janna?" "Sallah nake yi. Ya Ajmal ne ya yi mini fyaɗe. Na kawo ƙarar shi ne a ƙungiyarku. Ki bi min haƙƙina Mom, raping ɗina ya yi, wallahi mugu ne." Kunya da tausayin ‘yarta ya cika ta har sai da ta yi hawayen tausayinta saboda ba ta taɓa jin rauninta kamar na yau ba. Dad hankalinsa ya tashi sosai, sai ya ji kamar ya je ya ba ta taimako, amma babu yanda za su yi. Kowacce mace da haka ta saba. "Janna, wane hali kike ciki?" Mom ta faɗa tana jin babu daɗi na halin da gudaliyarta take ciki. "Unconscious ne Mom, wataƙila mutuwa zan yi, amma ko na mutu ki yi alƙalanci da ya Ajmal." "Ina zuwa, bari na kashe wayar." Ta ce tare da kashe wayar har sai da hawaye suka zubo mata. Wayar Hajiya Baba ta kira tare da gaya mata, wacce ta cika da mamaki sosai tana cewa, "Ka ji mun mugun yaro? Dama duk zaman da na yi a gidan shi bai amshi sadakin shi ba sai yau.
Amma an yi 'yan rainin wayo suka sa ni ina ta zuba ido. Hajiya Baba, don Allah ki je ki taimaka mata, kin san ta ko ɗinkin za a yi mata ba lallai ta amince ba. Yanzun nan kuwa. Ta ce tare da miƙewa, dama da hijabinta, sai ta fita tana kiran direba. Ajmal na shigowa ya ganta da waya a hannunta, wanda ya zuba da sauri ya karɓe wayar. Wa za ki kira kuma? Ya mata tambayar cikin tashin hankali. Mom na kira, na gaya mata zaluncin da kai mini. Ta ƙarashe maganar cikin wahala tana hawaye. Zare idanun shi ya yi tare da dana sanin tafiya da bai yi da wayarta ba. Yana ƙoƙarin magana ta saka kuka ta ce, ka bani wayata na kira Ummu ta taimaka mani. Zare idanu ya tare da dafe kai ya zauna a gefen gadon don ya san yau ya bani da terere. Jannat, ƙanwata fa zaki, ina ruwana? Don yau ni ko ɗanka ne zan iya kira, sam baka da tausayi. Kasa ce mata komai ya yi, sai kuma ya miƙe saboda kukanta na ɗaga masa hankali. Kallon agogo ya yi ganin har yanzu ba ta zo ba. Jannatu, ina kike ɗiyar albarka? Dama duk zaman da na yi na banza ne? Ta ji muryar Hajiya Baba wanda ya sa Ajmal miƙewa da sauri zai rufe ɗakin. Kafin ya aiwatar ta sanya hannunta ta turo ta shigo tana zare ido. Duk masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.